Da yake batu muke akan al'amuran tsaro, idan muka dawo wannan jiha ta Kano kuwa, tuni gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan wata doka da majalisar dokokin jiha ta yi, wadda ta samar da wata hukuma da za ta kula da al'amuran tsaron jihar ta Kano. Wannan ce ta sanya masu hamayya da gwamnatin irin su sarkin yaƙin jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, shigowa yana cewa ba fa za ta saɓi ba wai bindiga a ruwa.
Ita wannan doka duk da an sa hannu, za mu tafi kota a kanta domin akwai ƙalubale kala biyu ko uku. Duk wanda ya san tarihi da gwamnatin Kwankwasiya da inda take kama karya da rashin bin doka, musamman lokacin da aka je tribunal, an ga abin da ya faru, har alkalai suka yi indicting din 'yan Kwankwasiya cewar 'yan ta'adda ne. Wannan abu ina nan a cikin judgment da aka yi. Saboda haka idan ka ba waɗannan mutane cewar su samu bindigogi, akwai babban hatsari. Muna kira da ofishin National Security Advisor Nuhu Ribadu da ofishin AIG da duk inda ofishi yake na tsaro, kada a yadda a ba su dama su ɗauki bindiga ko wani makami. A ba su dama kamar inda ake da 'yan ƙato da gora, a ba su gora, dama ita suka fi ƙwarewa a kanta. Kuma a yi cikakken bincike domin muna zargin cewa dama suna da bindigu a hannunsu, za kuma su iya amfani da su su ce sun sa hannu a kan doka. To lalle lalle gwamnatin tarayya ta duba don ai watsi da wannan ba su bindiga domin kada a cutar da al'umma akan harka kawai ta siyasa. Duk Najeriya ba inda ya kai Kano zaman lafiya, kuma za mu ci gaba da addu'o'i akan a zauna lafiya. Dama su ne masu rushe kayan mutane da abubuwa marasa daɗi, marasa bin doka da tsari. Saboda haka mu wannan doka ta ɓangaren security abu ne wanda zai iya kawo barazana a faɗin jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Kada a yarda da ita.
Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso kenan, daraktan kuɗi a hukumar Haɗeja da Jama'are ta wannan jiha.